Zuwa.
Ba shirin gudu ne ba.
Ban yi ma kira ɗai ba.
Ba abun bura ne ba.
Ban shiga na yare ba.
Fasihin mawaƙi wanda aka fi sani da suna Kawu Ɗan Sarki, lalle lalle fasihin mawaƙin yana gwangwaje masoyansa da sababbin waƙoƙi masu ma'ana game da daɗi. Na tabbata da cewa kamar da kuka sani, kun riga kun san cewa wato Kawu Ɗan Sarki baya waƙar banza, domin a yanzu haka wato Kawu Ɗan Sarki ya kasance shahararren mawaƙin wanda tauraruwarsa take haskawa yanzu haka a nan arewacin Najeriya. Domin za mu iya cewa a yanzu haka wato babu wani mawaƙi da tauraruwarsa take haskawa sama da ta fasihin mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki. Na tabbata da haka, kuma na tabbata da cewa kai ma ka tabbata da haka. Kafin dai mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, muna roƙonka da alfarma da idan yau ne farkon ziyartarka wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da alfarma da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka dama domin ɗaura sabon aiki ake sanar da kai. Idan kuma ka riga ka yi, muna so ka danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Alamar nan da zaka danna wato ta subscribing ita ce za ta sa da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da kai, sannan kuma ka kama gani a notification ɗinka. Hakan ne zai sa ba za ka yi missing ɗin wani wato aiki da muke saki ba a wannan tasha tamu mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, domin anan ne za mu ci gaba da kawo muku sababbin ayyuka da fasihi kuma haziƙin mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki yake saki a ko da yaushe. Kawu Ɗan Sarki ya saki waƙoƙi kala daban-daban a wannan shekara ta 2022, wanda masoyansa sun matuƙar yabawa da wannan waƙoƙi nashi, sannan kuma sun matuƙar yabawa wato da kalan ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan waƙoƙi nashi. Duk da dai idan kuka duba za ku ga cewa dama shi fasihin mawaƙi wato Kawu Ɗan Sarki bai saba sakin album ba, amma dai lalle lalle Kawu Ɗan Sarki yana gwangwaje masoyansa da sababbin waƙoƙi. Duba da ganin cewa a wannan shekara ma ya saki sababbin waƙoƙi masu ma'ana game da daɗi, wanda masoyansa sun matuƙar yabawa da waƙoƙin nan, sannan kuma sun yaba da irin ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan waƙoƙi. Idan kuka duba za ku ga cewa wato a waƙoƙin da Kawu Ɗan Sarki ya saki a wannan shekara, lalle lalle akwai wata waƙa wanda ake mata laƙabi da suna Raƙumi da Akala, wanda wannan waƙa ta kasance waƙa ce ta soyayya, wanda kuma wannan waƙa mutane sun matuƙar yabawa da ita. Sannan kuma a yanzu haka mutanen da suka kalli wannan waƙa aƙalla a kasara wato za su kai miliyan 1. Wannan ne zai tabbatar maka da cewa wato Kawu Ɗan Sarki yana da masoya bila adadin, wanda a koda yaushe ba su da wani buri face su ga cewa wato sun bibi kalan aikin da yake a koda yaushe. Na tabbata da cewa a yanzu haka kai ma da kake kallon wannan bidiyo ka kasance wato masoyin fasihin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki. Sannan kuma in dai har ka kasance masoyin nasa, to na tabbata da cewa ba za ka fita daga wannan tasha tamu mai albarka ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa ba. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka, domin insha Allah da zarar mun saki sabon aiki, in dai har kun danna alamar nan ta subscribing, za a kama sanar da ku a notification.